Sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta haɗa hannu da gwamnatin jihar Kaduna wajen tallafa waɗanda ibtila'in harin bam ya rutsa da su a Tudun Biri da ke cikin yankin ƙaramar hukumar Gabi. A yayin da ɓangaren da ya shafi wato shugaba Bola Ahmad Tinubu ya bayyana cewa a gudanar da bincike domin tabbatar da abin da ya faru a wannan al'amari. Jamhuriyar Nijar kuma, ƙungiyar tarayyar Turai ta ce ba ta ji daɗi na kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakanin ƙasar da ƙungiyar ba. Yayin da Burkina Faso kuma aka sake ganin wato shugaban gungun nan da ke fafutukar ganin an hukunta masu laifuffuka Diallo wato Dauda sanye da kakin soja. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta haɗa hannu da wato da gwamnatin jihar Kaduna wajen tallafa waɗanda ibtila'in bam ya rutsa da su a ƙauyen Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi. Dama dai al'umma da dama sun shayin kiran ganin cewa an biya diyyar waɗanda suka rasa rayukansu ko kuma jikkata. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, ya ziyarci garin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ko da dai ba biyan diya ba dai, abin da zai ɗaukake dai wani damuwa.
Abin da Allah ba gwamnati ta bani.
Wasu daga cikin al'ummar garin Tudun Biri da ibtila'i ya faɗa wa kenan. Dama dai kiraye-kiraye sun yawa na ganin an biya diyar waɗanda suka rasa rayukansu a wannan hari. Sheikh Muhammad Mushiri ɗa ne ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Amma dole a bincika samu bayanin me ya faru ɗin, tun da sau biyu aka yi na farko, aka sake dawo kai na biyu. Don addinin Musulunci, in aka yi kisa da kuskure, dole ne gwamnati ta biya mutanen nan diyar rayukan da suka rasu nan.
A yayin wata ziyara da mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe ta kai garin, ta ce za su haɗa hannu da gwamnatin tarayya wajen tallafawa al'umma.
Ban yi tsammani ko a wannan lokacin duk mutanen da muka rasa su a kan yadda Musulunci ta ƙayyade cewa gwamnati za ta iya biyan abin da aka ce, amma za mu zauna, za a duba, za a gani, za mu haɗa hannu da mu da sojojin da gwamnatin tarayya, duk abin da muka samu muka yi. Ina roƙo dan Allah dan Annabi ai haƙuri da wannan.
Babban hafsar sojin ƙasar Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya ce za su ɗauki matakan da za su hana faruwar irin wannan lamari nan gaba.
Having assessed the situation on the ground myself to be able to determine the
Bayan na gane wa kaina abin da ya faru, zai taimaka wajen irin binciken da rundunar sojin Najeriya za ta gudanar gujewa faruwar hakan a nan gaba.
Kind of unfortunate incident going forward.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a jiya ya ba da umarnin gudanar da bincike mai zurfi a kan harin da jirgin sojan ƙasar ya kai kan masu bikin Maulidi da ya sanadiyar kashe mutane sama da 85 da suka hada da mata da yara a ƙauyen Tudun Biri da ke arewacin jihar Kaduna a ƙarshen mako. Wannan ibtila'i dai ya kasance ɗaya daga cikin jerin hare-haren da sojoji ke kaiwa cikin kuskure da ke kuma ke yin sanadiyar hasarar rayukan fararen hula masu tarin yawa. Jihar Kaduna da ke ta tazarar kilomita 163 da babban birnin tarayyar ƙasar ta Najeriya Abuja na ɗaya daga cikin jihohin da ke arewa maso gabashin ƙasar da ke fama da matsalar masu satar jama'a, wato kisa da azabtarwa da fararen hula kenan da 'yan bindiga ke ci gaba da yi a ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce bata ji daɗi ba kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da ke tsakaninta da jamhuriyar Nijar da mahukuntan mulkin sojan ƙasar suka yi. Matakin na jamhuriyar Nijar na zuwa ne bayan tun da farko ƙungiyar ta Tarayyar Turai ta bayyana dakatar da dukkan wani aikin da ya haɗaka na tsaro da jamhuriyar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin farar hula ta Bazoum Mohamed ranar 6 ga watan Yunin da ya gabata. Michael Kuduson ya haɗa mana wannan.
A wata sanarwa, jagorar diplomasiyyar tarayyar Turai Joseph Borrell ya bayyana takaicin ƙungiyar a game da matakin kawo ƙarshen wannan haɗaka ta tsaro tsakaninta da Nijar da gwamnatin sojin ƙasar ta yi. Da maraicen Litinin nan ne gwamnatin sojin Nijar ta bayyana kawo ƙarshen wannan yarjejeniyar tsaro da ƙasar ta kulla tsakaninta da tarayyar Turai. Lamarin da ke zuwa jim kaɗan bayan ziyarar da wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Rasha ƙarƙashin ministan tsaronta ta kai mata. Tun a shekarar 2012 aka soma wannan aiki na samar da tsaro a yankin Sahel.
Inda ƙasashen tarayyar Turai suka samar da kimanin jandarmomi da 'yan sanda 130 don taimakawa Nijar ɗin wajen ƙarfafa tsaron cikin gidanta. Tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum a watan Yuli, sojojin Nijar suke ta daƙile yarjejeniyoyin da hamɓararren gwamnatin ƙasar ta ƙulla da ƙawayenta na yammacin Turai. Yanzu kuma bayan nasarar sallamar dakarun Faransa da gwamnatin sojin Nijar ta yi, tana nema wa ƙasar sabbin ƙawaye, inda a yanzu take inganta kusancinta da Rasha.
A gaida Michael Kuduson. Za a iya cewa a ƙasar Burkina Faso, shugaban gungun nan na ƙungiyoyin fararen hula da ke faɗa kan rashin hukunta masu laifuffuka da kuma tsangwama al'umma, Dauda Jallo, da ya ɓata yau kimanin mako guda, a jiya Talata ya sake bayyana kan wani hoto sanye da hular soja. Tuni dai makusantan su suka tabbatar da cewa kayan da ke jikinsa a ranar Juma'a da ta gabata lokacin da ya yi wato batan dabo su ne yake sanye da su a kan hoton da aka yada a jiya a yanar gizo. Tuni dai aka sha hasashen cewa mahukuntan mulkin sojan ƙasar ne suka kama shi kamar yadda aka yi wa wasu da dama, kana kuma aka tilasta musu shiga aikin soja domin halartar yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Matakin da ke biyo baya domin rufe bakin wato ƙungiyoyin da ke sukar manufofin gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Har ila yau dai za mu iya cewa wata mummunar gobarar daji ta jefa al'ummar yankin Aderbissinat da ke jihar Agadez, arewacin ƙasar jamhuriyar Nijar, a cikin halin iyasu, duk da gargaɗi da kuma ci gaba wato da wayar da kanun al'umma da mahukunta ke yi domin mazauna karkaru, musamman manoma da makiyaya, su kaucewa dukkan wani abun da zai kawo gobarar daji a ƙasar. Ibtila'in na ci gaba da faruwa yanzu haka nan da can a kusan kashi, wato a ƙasar da ke kashi 70 cikin 100 nata hamada ce. Ga dai Zainab Ibrahim.
Maryama, 'yar shekaru 50 a duniya, na makotaka da inda gobarar dajin ta soma a waccan rana, ta ce da ƙyar ta sha.
Kawai dai mu dai ta zo dai mun ji tsoronta, ba mu san wanda ya yi ta ba. Kawai muka ganta tsoronta muke yi, ta canye mu da kanmu. Yawa ce.
In banda guntattakin bishiyoyi marasa amfani ga dabbobi, babu abin da ya rage a Atambo, yankin da al'ummarsa tsantsan makiyaya ne. Ahmad Musa, matashin makiyayi, ya shaida girman barna da gobarar ta yi wa yankin.
Ciyawa da ta toye ba mu san iyakacinta ba. Da wurin da ta kamo har zuwa ƙarshen ta gaskiya yana da yawa mu, saboda wurin kiwo ne duka daga Atambo ficewar shi zuwa Aderbissinat, duka jiha Aderbissinat kiwo ne, mun dogara ga ciyawa wannan ga Allah da Allah kuma.
Gobarar, wadda ita ce mafi muni da yankin ya fuskanta a tsawon tarihi, ta laƙume sama da eka 13,000 na filin kiwo. Laftana Kanal Abubakar Sha'aibu shine babban jami'in ma'aikatar kare muhalli da gandun daji.
Sun ƙone mana helin kiwo wajen 17,000 da 'yan kai. Da bana arzikin nan ne yake yanki Aderbissinat a Ciro a Ingal cawan bata da yawa.
Kashi 80 na al'ummar Aderbissinat, yankin da ke arewa maso gabashin jamhuriyar Nijar, makiyaya ne. Zainab Ibrahim, Lagos, RFI.
To madalla, sojoji sun yi wato ƙawanya a kudancin babban birnin Gaza na ƙasar Falasɗinu a yau Laraba, inda suka fafata da mayaƙan ƙungiyar Hamas. Wannan ya biyo bayan ƙazamin gumurzun da aka yi ajiya ne. Murtala Adamu kuma na ɗauke da ƙarin bayani.
Isra'ila ta ce dakarunta sun shiga babban birnin Khan Yunis da ke kudancin ƙasar bayan da suka yi ruwan bama-bamai cikin dare. Rundunar ta IDF ta ce ta kai hari a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gaza. Jami'in ƙungiyar Hamas Osama Hamdan ya faɗa wani taron manema labarai a ranar Talata cewa ba za a yi wata tattaunawa ko musayyar fursunoni ba har sai an daina kai farmaki da Isra'ila ke yi a zirin Gaza. Sojojin Isra'ila sun umarci Falastinawa da ke mafaka a Khan Yunus da su gudu zuwa yammacin gabar tekun Mediterranean ko kuma zuwa kudancin Rafa kusa da kan iyakar Masar. Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa al'ummar Gaza na ƙurewa wurare da za su gudu, yayin da adadin mutanen da suka rasa matsugunninsu ya kai miliyan 1.900 a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya.
Ƙungiyar Hamas ta kai hari a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba, inda ta yi garkuwa da kusan 240 a cewar gwamnatin Isra'ila. Tun daga wannan lokacin akalla mutane 16,248 suka hada da ƙananan yara 7,112 ne aka kashe a harin da Isra'ila ta kai a zirin Gaza.
A gaida Murtala Adamu. 'Yan Najeriya da kuma ƙungiyoyi daban-daban na ci gaba da gabatar da buƙatar gudanar da sahihin bincike a kan kisan kuskure da sojoji suka yi wa mahalarta bikin Maulidi a jihar Kaduna domin sanin gaskiyar abin da ke faruwa ko ya faru. Tsohon gwamnan jihar Sokoto kuma ɗaya daga cikin dattawa, wato Alhaji Atiku, wato Alhaji Attahiru Bafarawa kenan, ya shiga jerin masu buƙatar ganin an yi adalci a cikin lamarin. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da shi, ga kuma yadda firarsu ta kasance.
Alhaji Attahiru Bafarawa, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattijan wannan ƙasa ta Najeriya, ya kace kallon wannan abin da ya faru?
Abin da dai zan ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma Allah shi masu gafara. Amma kamar yadda ka buɗe magana ka cewa dattijai, akwai dattijai biyu yanzu arewa, akwai dattijan shekaru, akwai dattijai masu lasin. Kaga mu dattijan shekaru ne, akwai waɗanda dattijai masu lasin, su ne waɗanda aka zaɓa da sunan sanatoci sojoji arewa. Kaga wannan dattijai ne, maganar su in sun kai magana za ta fi ƙarfi ga irin mu. Kuma mu in muka yi magana cikin su, wannan ai kuwa ya ce mana wa ya samu, wa muke wakilta, wa zaɓe mu. Wannan ta yi aukuwa da yawa. Wani ka yi magana, wani gwamna ya tashi an zaɓe shi cewa ya saka wa hake wakilta, ina ka ita kawa arewa magana. To shi yasa wani ya tashi ma ce babu dattijan ma, duk mun sha samun haka. Ka yi magana, wani ya tashi ce duk arewa ba babu dattijo, su a dattijo tunda su wanka zaɓa. So waɗannan abubuwa duka shi dattijan shekaru shi ke kawo musu da ta musu da hankali, ba su yi magana tunda ba su da lasin.
To dangane da wannan hari, kai ya kace kallonsa?
To kaga a hari ai wannan duk sakaci dai ne, ni zan ɗauki sakaci ne. Dan yanzu yana tabbatar maka da wannan hari ba arewa aka yi shi ba, da wani wuri aka yi shi ba arewa ba, da duk kowa ta jiya. Amma yanzu an kashe jama'a mu kamar an kashe kwari, kamar an samu sauro shelter, ba wata magana. Saboda haka ina kira shugaban kasa ko gwamnatin tarayya ta hito hili, kar wani laɓe-laɓe, ta ɗauki mataki na dakatar da abubuwa.
To amma shugaban ƙasa ya ba da umarni a gudanar da bincike, kuma ya ce za a hukunta waɗanda aka samu da sakaci wajen kisan.
Allah ya sa nawa an kai haka da an zo an kashe mutanen mu a ce an sa bincike, ana bincike ba ka inda report ya kawo. Yanzu mu zura ido mu ga shi za a yi. Ma Bashir, ai wannan ma ƙaramin aiki ne. Kafin ma ya sa bincike, mutum ne ake kashewa yau ƙauyuka ko ina, a kama su, a ɗaure su, a kashe su, a anshe dukiyarsu. Kullum wannan aikin kenan ake wa arewa. To in an sa kwamiti yau zai gama, to wanda aikin da ake yanzu ya za a yi, wanda ake kashe ya za a yi, ya za a tsaishe shi. Mu shi ban kira gwamnati ta kula cewa arewa ta kawo ta, amma wani arewa na cikin wahala ta matsin rayuwa. Saboda haka muna fatan wannan kwamitin da shugaban kasa ya sa zai tsaya shi aiki da gaugawa a ga cewa kwamiti jirgin wane ma Bashir, jirgin sojoji ne. Sojojin an san su. To binciken me za a yi in dai dan mutane sun rasa rayukansu ba mai za a yi ba, a biya su diya kuma a magance wannan abun a ko shi gaba.
To a ƙarshe, ƙaddara a ce yanzu za ku zauna da shugaban ƙasa, lura da wannan yanki na arewa da halin da yake ciki, me za ka ce masa?
Wallahi in kaddara Allah ta same zauna da shi, abubuwan zan gaya mashi a arewa da kuma abin da ke tsakanin da Allah, waɗanda wasu ba za su iya gaya mai haka nan ba, yana da bambanci da abin da za su gaya mashi. Kamar da ka sani, na san shi, ya sani, ba zai mashi ƙarya ba. In ya ban dama zan tsaya gaya mashi kani da Allah abin da arewa ba ma sai na nisa ba Najeriya, arewa ma kawai in na samu dama zan gaya mashi abin da arewa take. Tun da in na samu damar ba sai na haɗa mu duniya ba. Ina fatan Allah shi bani damar in gan shi in gaya mashi.
Alhaji Attahiru Bafarawa, mun gode sosai da wannan dama da ka bamu muka tattauna da kai.
Imam Mace, ni ma na gode da kuka ɗauki lokacin kuka kire ni.
Tattauna tsakanin Bashir kenan da tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa.
A Najeriya mutane da dama ne ke rasa rayukansu sanadiyar kuskuren harin da sojojin ƙasar ke kaiwa kan 'yan ta'adda, musamman ma a yankin arewacin ƙasar. Kuskuren baya-bayan nan shine wanda jirgi mara matuki na sojin ƙasa ya yi lugudan wuta akan wasu masu taron maulidi a wani gari a Kaduna, lamarin da ya laƙume rayuka kusan 100. Ta yaya za a biyo waɗanda wannan lamari ya ritsa da su haƙoƙinsu? Mahukuntan jihar sun sha alwashin ɗaukar nauyin waɗanda suka jikkata, shin hakan ya wadatar?
Sai mun ji daga gare ku.